Lokaci a cikin shirin Ina Dalili daga nan tashar 'Yanci mita 300.1 zangon FM Kaduna, tarayyar Nigeria. Sunana Rayyan Musa Lere, wanda zai jagoranci gabatar da shirin. Shirin Ina Dalili shiri ne da ke taɓo batutuwan da suka shafi zamantakewa da tattalin arziki da siyasa da tsaro da addini da al'ada da sauran irin abubuwan da ke zuwa ke dawowa a rayuwar ɗan adam. Idan muka kawo baƙo ko baƙi, bayan mun tattauna da su, idan lokaci ya yi za mu ba ku damar kira don tofa albarkacin bakin ku dangane da batun da muke tattaunawa. Kamar yadda aka sani, a yau muna 5 ga watan Zulhijja, hijira 1445 na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Kuma tun daga ranar 1 ga wata har zuwa 10 ga wata, malamai sukan yi mana wa'azi ko faɗakar da mu dangane da amfani da muhimmanci da kuma irin rabon da ake samu ga duk wanda ya yi abubuwan da suka dace a waɗannan kwanaki. A wannan rana mun samu karɓan baƙuncin Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda kuma za mu tattauna da shi dangane da batutuwan da suka shafi waɗannan ranaku da kuma halin da ya kamata al'ummar musulmi su kasance a waɗannan ranaku tun daga ranar farko har zuwa ranar 10 ga wata da sauran kuma a yini guda uku ko huɗu da ke biyo bayan waɗannan ranaku guda 10. Dakta, muna maka barka da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Kai tsaye, Dakta, za mu je ga batun da muka ɗan yi shimfiɗa a kai, waɗannan ranaku guda 10 daga ranar 1 ga watan Dhulhijja zuwa 10 ga wata. Waɗanne ranaku ne ko menene matsayinsu a addinin Musulunci?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, duk lokacin da aka ce lokaci ko zarafi na lokaci, to lokaci, kowane lokaci na da amfani. Allah ke cewa wal asr, Allah na rantsuwa da lokaci, innal insana lafi khusr. Lalle mutum na cikin hasara. Amma me? Illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sai dai wanda suka yi imani suka ayyukan ƙwarai. Ashe lokaci gaba ɗaya yana da muhimmanci wurin Ubangiji, amma kuma an tsara waɗansu lokuta sun fi waɗansu lokuta daraja da albarka. Wayannan kwanaki 10 ko da daruka 10, tunda ainihin asalin shi daga Qur'ani ne, wal fajr wa layalin ashr wa shafi wal watr. Allah na rantsuwa da alfijiri, wato ranar alfijirin Idi, da kuma wayannan daruka guda 10. To hadisi ya zo cewa to ranakun wayannan daruka su ma suna da falala kamar yadda daren yake da shi. Ashe mutum na ɗaya da dare zai fara ibada iyaka abin da zai iya. Domin Annabi ya ce iklafu min al'amal ma tutiquna. Yin ayyukan da za ku iya, abin da Allah ke so, ahabbul a'mal ila Allah shine adwamuha, wanda tafi dogewa, wa in qalla, ko da kaɗan ne. Saboda kai mutum da ya saba yin sallah cikin jama'a, domin hadisi ya zo cewa wanda ya sallan isha'i tare da liman kamar ya yi sallar rabin dare. Wanda ya sallan asuba tare da liman kamar ya yi sallan dare. Saboda haka ma wanda ya doge sallan isha'i a kabbara da shi, sallan asuba a kabbara da shi, wannan ya samu kamar mai sallan dare gaba ɗaya. To kuma ga kuma shafa'i da wutiri da zai yi, ga kuma abin nan, raka'atul fajr, wanda an ce tafi abin darajar da ke ko kula da ke shi yafi abin da ke cikin duniya. To kun ga kenan mutum ya tsare ibada tukuna wanda Allah ya fardanta, ya kuma ce aka ce farilla ne, sannan kuma ya zo da nafiloli iyaka wanda zai iya da daddare kenan. Da rana kuma in zai iya azumi, ya azumi, ko ya yi karatun Qur'ani, ya yi sadaka, ya yi amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wato in ya ga abu na abun alheri ya kwaɗaitar, ko in ya ga abu wanda yake na asha ya tsawata. To duka da wayannan ayyukan alheri ne ana so a cikin wayannan kwanaki 10. Amma abin da ya fi na ayyuka a cikin kwanaki 10 nan shine wanda ya samu ya yi haji. Kuma ya haji ya haɗa da umra, da an ce dakhalatul umra fil hajji an taqumu sa'a, sun haɗu. Domin da ya kamata mutum ya su daban-daban ne.
Sannan kuma duka-duka abin da ya fi shi ne yankan rago a rana ta 10. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da ya ce wani ɗan adam bai taɓa yin wani aiki wanda Allah ya fi so ba a rana ta 10 nan kamar yanka rago. Saboda haka mutane wanda zai iya yi.
Dakta, akwai kamar yadda aka dubi wata Ramadan za ka ga a ce ƙila ga darajojin cikin goman farko, ga na tsakiya, ga na ƙarshe. A na ƙarshen ma sai ka ji an ware waɗansu ranaku.
Mara.
Yawwa. To a waɗannan kwanaki goman akwai rana ko in ce akwai daren da ko wurin da ya fi wani daraja ne a ciki?
Ai to na ranar Idi. Ranar Idi ya fi daraja shi. Tunda shi ne ake so mutum ya yanka ma rago. Domin yanka ragon nan shi ne duk abin da Allah ya so a cikin wannan kwanaki 10. Abin da zai iya.
To ya maganar azumta ranar Arafa?
To azumin ranar Arafa shi a hadisi ya zo cewa yana da falala. Falalar shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tsammani zai kankare azumin shekara 2. Shekarar da ke gabanin wannan azumi da kuma shekarar da ke bayan azumin nan. To kuma wannan falala ce mai girma, zama cewa azumi yini ɗaya zai kankare wannan zunubi.
Da to baya ga nan, Sheikh, akwai maganar mu'amala tsakanin mutane da sauransu da batun kyautatawa. Ya mutum ya kamata ya kasance da wato ɗan uwansa musulmi da ma wanda ba musulmi ba, musamman a waɗannan ranaku?
Ai ba ma wannan ranaku ba. Shi yasa tun da farko na gaya maka zamani fa kowane zamani yana da muhimmanci. To ba ma wannan ranaku, ko yaushe mutum ya zama mu'amalar shi tana da kyau da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya fi nauyi a sikeli ran tashin kiyama ba wai sallah, azumi, haji ba. Abun nan husnul khuluq, ya zama halayen mutum na da kyau. Wato a wuri a ce wani ana tambayan wani ce a ce mutumin kirki, to wannan shi ne nauyin sikeli. Amma duk ibadanka, duk hajjinka, umranka, amma a zo wuri a ce ya wani, sa ce kai me haɗa ka da wancan mutumin banza. Kaga bai da halaye mai kyau. Shi za mu kyautata halayen mu. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna wa aqimu salata wa atu zakka. Kun ka ga mutane magana mai kyau, kun ka mu'amala mai kyau. Kuma mu'amala nan tun daga gida, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Mutum ya yi zamantakewa ta shari'a, ta tausayi da taimaka tsakanin shi ma da iyalin shi da 'ya'yan shi, sannan kuma da makwabta, sannan da 'yan uwa. To wannan duk shine abin da musulunci ya zo ya koyar da shi. A wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ma bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq. An aiko ni ne don in cika halaye na, wato addinin gaba ɗaya halaye ke koya mutane. Kun ga yadda sallah take hana mu munkari da alfasha, kun ga yadda zakka take kawo tausayi tsakanin mutane kuma tana kankare mutum zunuban shi. Dai duk in ka lura abubuwan da ake cewa ai dan mu gyara halayen mu ne da hankali da yanayin mu.
To Dakta, bayan ganin ya batun kabbarori da ake yawan maganar ko ake ƙara ƙarfafawa al'ummar musulmi gwiwa na su dinga yi, musamman wasu su ce tun daga ranar 1 ga watan Zulhijja ma mutum na iya fara kabbarori.
Ai to kullum abinda addini ya ce a yi a kowane lokaci mustahabi ne a yi shi. To amma kabbarorin da ake bayyana su sai lokacin wato 10 ga wata, lokacin da za a je idi, to shine za ka bayyana. A sauran an ruwaito Ibn Umar na yi, amma sunna bata gudana a kan shi ba, kan shiga kasuwa yana Allahu akbar la ilaha illallah, amma wannan sunna Eh to ko don tunatar da mutane, amma dai aiki bai gudana kan shi ba.
Don tunatar da mutane.
Abin da ya gudana kan shi in ka duba littattafan fiqhu shine lokacin idi ranar 10, abin da za ka yi bayan ka yi wanka, ka yanke kumba, ka sa turare, ka sa tufa mai kyau. Ba lallai sai sabon tufa ba, amma dai zama wankakke mai kyau, an yi shirin zuwa idi. To lokacin da mutum ya fito daga gidan shi ya fara kabbarori, kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uku uku, ko ya ƙara da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yana yin wannan kabbarori duk lokacin da ya canja yanayi. Masalan in an yi kwana, in an hau tudu, in an sauka daga tudu, in an je canja yanayi, kuma ba zai dinga yi ba haka kaman
Ba tsaya ba.
Ba a'a. To. Yi kaɗan dan ai shi ambaton Allah ana son a samu sukunin zuciya, a san kuma in ka ce Allahu akbar cewa ba abin Allah, ba abin da fi Allah, Allah shine fi komai girma. Har ka je inda ake sallan idi. Kuma in ka je sallan idi, in kai mai jiran liman ne, amma inda sunna take, in lokacin su zuwa ka san ba mota gare su ba. Ana so kana zuwa daidai lokacin idi yayi, amma yau ba za ka yi cewa mutane su haka ba, domin da mota ake zuwa. In an ce kowa ya zo daidai lokacin sallah, to ai za a Za a samu cunkoson motoci.
samu cunkoso.
Ba komai mutum je da wuri. To wanda ya je da wuri bai tahiyyatul, tunda ba masjid ba ne.
To, da irin wannan wasu suka je za ka ga suna nafila
kafin. Ba nafila, ba nafila, musalla ne. Amma in har da yake yanzu muna cikin zamanin damina, in ya kasance za a yi ta a masallaci, to ba laifi mutum ya yi tahiyatul masjid tunda masallaci ne. Dama wannan raka'o'i biyu na gaida masallaci, wato na shigowa masallaci ne. To in mutum ya haka, ana so ya ci gaba da kabbarorin nan kafin liman ya zo. Haka kuma in liman ya zo, shi ma zai buɗe sallar shi da kabbarori guda bakwai, raka'a ta farko guda shida, raka'a ta biyu. To wani lokacin da liman ke kabbarorin nan, shi ma mutum ana so ya yi wannan kabbarorin.
To idan liman ya shi ma ya
In yana yi wannan lokacin Allahu akbar, shi ma mutum ya ci Allahu akbar. Wato kabbarorin liman ka bi su. Haka kuma in ya zo yana huɗuba, shi ma ana so ya buɗe huɗubar shi da kabbarori. In yi maganganu kuma a ciki ma ya yi kabbarori yana haka. To lokacin da liman ke kabbara, to ana son masu saurare su ma su yi kabbara. Haka kuma an taso za a komo gida, haka shi ma ana bin kabbarori, a canja hanya ana kabbarori. Haka kuma in an ƙare idi, tunda kabbarorin ba za su fara ba fa da sallar asuba. Sai bayan idi.
Sai bayan idi.
Sai bayan idi. Inda shi ne bin sunna. Shi ne bin sunna.
Ba daga sallar asuba
ba daga sallar, a'a, sai bayan idi an taso idi. Saboda haka daga azahar za a fara, sai a ƙare bayan sallah 15, wato asuban rana na huɗu. Kowace bayan sallah sai liman da mutane kowa tsakanin shi shi kaɗai, ba wai shata da masu anshin shata ba.
Liman na yi mutane na amsawa ba.
Sai dai ana so liman ya ɗan shi da ƙarfi kaɗan da mutane su ji san cewa wannan lokacin kabbara ne. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Kamar dai da mutanen da ke Mina suke kabbarori lokacin jifan shaiɗan. To haka ake so mutane bayan kowace sallah su yi kabbarori, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uku ko koyi kamar yadda muka yi bayani ɗazu.
Na'am. Ga shi a shak a yanayin yadda ƙirgar wannan watan ya zo, azumin Arfa zai kama ranar Asabar. Kuma yawanci za ka ji malamai na maganar rashin yin azumi ranar Asabar, to wannan ya za a yi kenan?
A ba wani malamin da ya ce ba a yi banda Hanabila. Wato mutane ba su gane yadda fikihu yake ba. Fikihu yana daban daga kuma riwayan hadisi. Bari in baku misali, ku gidan rediyo ne Liberty.
Na'am.
Komai ka je a waje zaka zo ka watsa?
A'a, akwai wanda sai an tace ai.
Sai an tace.
Wani ma baya watsuwa ko ka zo dole ka bar Dole ka bar shi.
Ko ka tace sai ka bar shi.
Akwai wani dole.
To haka fikihu yake.
To.
Haka fikihu yake. Misali, bari mu baku misali. Bari mu ɗauki wata ƙasa, a ce an yi juyin mulki misali a ƙasar Egypt. Sai muka ji shi a Liberty. Ko kuma kun ce akwai wani ɗan Najeriya zaune can mazauni ya ce a yi juyin mulki. Amma aka laluba an saurari BBC shiru, CNN shiru,
Voice of America shiru, ko ina shiru.
Ko shiru, amma dai a Liberty sun ruwaito. Yaya matsalar nan? Na tambaya.
Akwai kokwanto. Akwai kokwanto ciki gaskiya ne.
Akwai kokwanto. To haka malamai fuqaha suke yi tuntuni da hadisai. Waye ruwaito, a ina aka ruwaito, to wancan ai an san wane ya san wane, shi me yasa bai ce ba haka. Shi yasa a hadisi aka ce hadisin da rawahu jama'a.
Na'am.
Jama'a mana za ka same shi Muwatta Malik shine na farko, Buhari, Muslim, sannan sauran littattafan nan na guda shida irin su Abu Dawud, Tirmidhi, duka sun ruwaito abu. To ba kwakwanto. Kamar yanzu ne labaru ka ji shi BBC, ka ji shi CNN, ka ji shi NBC, duka ka ji su.
Ka ji shi CN, Sun ɗauka.
An ɗauka. Ai ka san ba za ka yi mamaki ba. To wayansu malaman suka ce da irin wannan hadisan muke aiki. Wani suka ce a ba komai, ya danganta daga matsala. Misali, shi yasa aka ce hadisin da jama'a suka rawaito shine hadisi wanda yake inganci. Bayan haka kuma sai wanda Buhari da Muslim suka haɗu suka rawaito ya fi ƙarfi akan wanda Buhari shi kaɗai ya rawaito. Shi kuma wanda Buhari shi kaɗai ya rawaito koko ya fi ƙarfi akan wanda Muslim shi kaɗai ya rawaito. Haka nan ake zuwa na ƙasa ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa ƙasa.
Mataki mataki.
Mataki haka hadisai suke. To amma nan kai kana ji yanzu BBC za ta ɗauki labari ta ce a ga gwamnan Kaduna ya raba ma manoman Kaduna taki.
BBC. A iya fara jin mu dai a wuraren mutanen kafin su.
Kafin su. Tunda ba wani labari ba ne.
Eh, wani sabon abu.
Wani sabo.
Misali shugaban karamar hukuma ma na iya rabawa.
To ba wani abu ba ne haka. To haka kuma wasu lokaci hadisi sai ka same shi gashi babba Buhari ya rawaito shi, amma matsalar ba ta da wani girma da wani ƙarfi da wasu abubuwa. To irin wannan fuqaha kamar Abu Hanifa ko Malik sun ce to bari mu duba ya ake aiki, ya ake aiki. Ba labari ba. To duk irin wannan shi ke kawo mutane rudani. Yanzu da yake an yi lokacin da kowa zai iya buɗe littattafan hadisan ya buɗe wannan, shi kenan kowa sai ya je tsakulo abu. In ba haka ba, yanda Malik ya rasu a Madina shekara 179, yani har yayi rayuwa ya kare an yi Muwatta an yi komai. Irin wannan babban malami ya ce maka babu ranar da aka haramta yin azumi sai ranaku guda biyu tak. Ranar sallan wancan da ya wuce na azumi, ranar sallah shi haramun ne mutum ya kamar shan giya ne.
Ranar sallah, A ranar idi.
Kai azumi ranar idi kamar shan giya ke. Amma banda haka sai ya makaruhi. Wanda yake Arafa Alhaji an karhanta ya azumi domin an fi son tsayuwa da addu'a. Sannan ya kwanakin nan da muke kabbarori ayyamu tashrik na Mina su ma an karhanta yin azumi, amma wanda yake akwai azumi akan shi na layya, to shi kuma Alhaji ba komai yayi. Domin an ce talatu ayyamin fil hajji wa sab'atu idza raja'tum, ku yi azumi uku a cikin haji. To shi kuma in an ce a cikin haji ya kamata ya shiga ihramin shi tun farkon Zulhijja, ko kun ya rage kaman bakwai don ya samu Arafa bai azumi. To wani ma bai samu ba sai Arafa ba komai yayi. In bai samu Arafa ba to ba komai, amma ya tsallake ranar idi ranar 10. To wannan sai abun nan. Saboda haka aslan babu wata rana da aka hana azumi. Wannan ajiye take. Wai Asabar din. To hadisin da ya zo a suka ce wannan hadisi ai wannan matruk. An bar shi kuma yana da dalili. Abin da ake ƙoƙarin wanda malamai suka ce kar ku koyi da girmama ranar da Yahudu ke girmamawa. Ku girmama ranar da Yahudu ke girmamawa. Saboda haka ku kiyaye azumi wanda haka hadisin yake nufi. In ya inganta. Kuma hadisin ma shi kanshi hasan ne bai inganta ba. Saboda haka babu komai mutane su yi azumin su ranar Asabar. Ba ma wai ta Arafa ba, kowace Asabar ce in mutum na da yanayi. Don wani lokaci lokacin da bai da aiki zai fi jin daɗin yin azumin Asabar, babu laifi. Haka azumin Juma'a ma, shi ma akwai hadisin da ya zo, amma Malik ya ce shi abin da ma ya lura malamai ma su gani manya-manyan sahabbai da tabi'ai, shi wani ranar Juma'a ma yake jira ya yi azumin. Saboda haka azumin Juma'a da Asabar duk halal ne.
Shek, a baya ka yi maganar ibadar da take maɗaukakiya a cikin waɗannan ranakun, ka kawo maganar Yankan ragon layya. Daga wane rana ake fara yin sa kuma ake fara yin ta da kusa nan da yaushe take karewa?
To shi ma rago yana da nashi hukunce-hukunce. Na farko dai, in kana da ragonka, kakka yanka wannan rago kafin limamin da kai idi ya yanka.
To.
In kuma garin ku ba idi, sai ku duba garin ke idi, ƙauyen da ke idi kusa da ku, sai kun jira limamin su ya yanka rago sannan ku yanka naku rago.
To daga wayewan gari ba zan yanka?
A'a, ba zai yi ba.
To.
In wanda yanka za a ci nama, amma dai ba layya ba. Domin layya qurban ne, wato mutum na neman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda duk ya yanka layya lokacin da jinin nan ke fetsowa kafin ya kai ƙasa, zai kai wani matsayi wurin Ubangiji wanda yake ranar tashin kiyama, wato zai kai wani matsayi wurin Ubangiji, wato na karɓa da daraja. Kuma ranar tashin kiyama zai zo da ƙahon shi, zai zo da gashin shi da komai ranar tashin kiyama, wato mutum ya ga abin da yana lada yana mai yana neman ceton shi daga azaba. To kaga aiki ne mai kyau. Saboda haka mutum ya yanka shi bayan liman. Sannan shi kan shi ragon sifar shi, an fi son mutum ya yanka rago namiji, ba tunkiya ba.
To.
In zai biyu kuma ya fi kyau, raguna biyu.
To.
Kowane mutum ya rago biyu. Sannan ragunan mai ƙaho, an fi son mai ƙaho. Akwai wanda bai da ƙaho, sannan kuma mai wanda ya kitse ya mai ƙiba, ya cika, wanda aka ciyar, ba son ramamme, ba son gurgu, ba son mai tsagaggen kunne, amma tsage mai tsaga mai girma ko karyan ƙaho, ƙaho wurin da yake an san yayi jini lokacin da ya To irin wayannan ya zama dai kamilalle.
Wanda ya cika Lokacin da ya kare.
Irin ragon da kai kanka zaka so ran tashin kiyama a ce gashi ka kawo kayan ka Ubangiji.
To kwanakin fa malam, daga wani rana?
To daga ranar sallah shi kuma bayan liman ya yi, to ana so a ci gaba da yanka har zuwa zawali. Shine lokacin da ya fi kyau ka yanka kafin a kira azahar. Amma in an kira azahar kuma ga ragonka, ba komai, ka yi shi, amma ka yi shi kafin a kira magariba. Domin wurin Malik, wanda ya yanka ragon shi bayan magariba to bai yanka rago ba.
To bayan magariba.
Bayan magariba, domin Allah ya ce wazkurullah fi ayyamin, a kwanaki, ya ce ba cikin dare ba. Saboda ka ba yanka wurin Malik cikin dare. Saboda ka tabbata dai ka yi shi kafin zawali ya fi. Wasu malaman ma suna cewa in baka samu ka yi zawali ba ranar sallah, to ka jira wani shekar gobe.
To bayan wayewar gari.
Eh, bayan wayewar gari ka yi kafin zawali, domin yi kafin zawali ake so.
To daga safe kafin azahar.
Wasu ma su ce a in baka samu kafin zawali ba, ka yi shi bayan azahar, matukan dai rana bata faɗi ba. To akwai ranar idi ana yanka, rana ta biyu ana yanka, rana ta uku ana yanka, amma haka kuma ba yanka.
Na'am. Ana tare da shirin Ina Dalili daga nan tashar 'Yanci mita 300.1 zangon FM Kaduna, tarayyar Najeriya, inda muke tattaunawa tare da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Muke kallon waɗannan ranaku na tun daga 1 ga watan Dulhijja zuwa 10 ga wata, zuwa kuma ibadun da ke biyo bayan a waɗannan ranaku. Za mu karɓi waɗannan saƙonni, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan muke cewa dakace mu.
Mama?
Yanka akwai
Lallai mama kin hau layi. Ashe kina da labarin Smart Cash.
huɗuba a masallaci, sai yake cewa liman ya je
Maza a danna *939# ko a sauke manhajar Smart Cash domin buɗe asusu, kai ma ka mori garaɓasar naira dubu 20 daga Smart Cash.
sujjada, ragon shi sai ya gudu. Ba laifi in an idar ya ƙara yin abin nan huɗuba, sai ce to kowa ya je ya yankan shi.
Garaɓasar da za ka riƙa kashewa a duk lokacin da ka sayi kati ko biyan kuɗaɗen ƙa'ida da Smart Cash. Bugu da ƙari, za ka iya tura kuɗi kowane banki a Najeriya ba tare da
Free huɗuba.
A tsaya, ba bin ragon.
A ba shi ba abin shi da gudu a kamo shi.
Sai wani Sai wani sai ya ce to an ce ana yanka ne da yankan liman, to me yasa ko da a makwabta ba za a iya kawo rago a yanka ba dai shi kenan?
A wata gudun rago.
Wannan yawanci sahabbai an zo su irin wannan tambaya Su ce ya faru. Za a ce a bai faru ba.
Ƙwarai kuwa. Za ka ko tunani ne.
Ran da ya faru ka zo ka tambaya.
To amma yana da kyau a yi dan wallahi.
Zai iya rasa. Ya to in ya rasa ba shi.
A huɗu ba, to abin sai ya kaure ma.
Malam, idan liman ya rasa rago, in aka yi da sallah ba zai iya ba da umarni ba ya ce a je a yi yanka?
Yawwa, shi ma.
A'a, ai fardu bil kifaya ne, ko da daga baitul mal za a iya ɗauko rago.
To.
To za a ce babu, yani al'umma ba liman ba rago. Duka abin nan ne. Ba a iya tambayar nan. Dan hankali ma bai ɗauka.
Amma ana yawan jefa wa mutane. Dan ko akwai malamin da ya ce ko sultan ne akwai shekarar da
A wannan ne a sarkin Kano Abdullahi Bayero.
Yawwa.
Ka san yawancin masarautun nan sai ka ji an ce sai liman ya yanka, sai sarki ya yanka.
sai ce
Da aka yi da sallah sai
A shi ai ba shine liman ba.
Eh, ba shi ba ne. Ta abin da Ya ce eh.
Oh, ya ce wai bai da abin nan. Duk ba irin
A'a, shi ne yake limancin lokacin shi.
Lagos.
Wannan ne shi ne Abdullahi Bayero, shi ne sarkin gari, shi ne kuma yake limanci.
Shi ne ya ce bai da rago.
Da aka idan ya ce to kowa ya je yanka, shi Allah ya bashi ikon yi. Amma kafin ai wannan nasu ɗan tata suka sa aka kawo mishi rago, suka ce sai ya yanka.
To wannan abun yana
To labarin ma sai kun haƙaƙa shi.
Eh, to amma yanayin yadda ma mutane suka ba da labarin sai kuma kamar an samu mafita kuma kafin a bar wurin, kamar yadda ka faɗa.
A'a, labarin ma Sai an nemi gaskiya.
sai an nemi gaskiyansa.
Domin mutane
Gaskiya ne.
Ina dalili?
Kamar Allah, barkamu da dawowa cikin shirin na Ina Dalili daga nan tashar 'yanci mita 300.1 zangon FM Kaduna, tarayyar Najeriya, inda muke tattaunawa tare da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi dangane da waɗannan kwanaki 10 na watan Dhulhijja da kuma sauran ibadojin da suke biyo bayan waɗannan kwanaki. Dakta, mun sake dawowa kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Batun da za mu yi, muna magana akan batun liman, kuma za mu sake ɗorawa a yanzu haka.
Haka.
Misali, mutane da yawa za su ga cewa idan ka duba mu da yake mun zauna a ƙauyuka, kana iya samun mutanen da suke da arziki, amma za ka ga limamin su shi ba shi da ƙila wata rana yana iya samun ko ta sallar yana iya samun bai samu damar yin layya ba. To idan aka idar da sallah irin wannan lokaci da kamar yadda ka ce ba a yin yanka sai liman ya yi.
Haka.
To me ya kamata liman ya yi don waɗanda suke so su yi layya su san matsayinsu ko su san wani lokaci ya kamata su yi?
To wannan misalin shi, wato na fi sawwara cewa liman ya zo filin idi ba alwala da wankan janaba a kan shi, ya rasa ruwa a gida, akan a ce ba rago.
To. Ta.
Domin ainihin idin rago yana daga cikin wato farillan aikin idi. Ba a zuwa idin nan ma sai an tabbata koda daga baitul mal ne an samu ragon da za a yanka shi domin ya halatta ma sauran mutane yankawa. Saboda haka ni ban sawwarawa abin da ake kiran shi fiqh al-iftiradi. Wani lokacin mutane sun saka irin wannan tambaya dan dai ya wasa ƙwaƙwalwa a ga me za a ce, a yi dariya. Amma in ba haka ba, a ce liman ya rasa Ragon layya, wanda kuma tun azumi a rasa ajiye rago wanda yake za a yanka, wannan abu ne wanda mustabad.
ragon layya.
Amma ala iftirad ya faru, ko da a ce liman ba rago, to sai dai a samu wani rago a kamar yanzu a ce wanda mutanen da ba liman ma, sannan babu wani gari kusa da su, to aka ce da rana dai ta taso kowa yanka ragon shi, wannan laishi ta yi.
Wato, Shek, ya kamata a ce tun a farko farko mun yi batun da ya shafi maganar aski da yankan farce da ake yawan yin magana. Na waɗanda ko daga yaushe ne mutum ya kamata a ce ya dakata da yankan farce da aski?
Eh, to ai shi ma din yana daga cikin irin hadisan da yake an bar aiki da su, domin Aisha radiyallahu anhu ta ce a Madina takan kulla wato abun ratayawa na ragon hadiya da take aika Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikawa hajji, domin shi hajji yana aika ma hadiyar shi tun daga Madina, mutum hadiya ta nafila.
Na'am.
Alhali shi ba hajji yake ba, hajji ɗaya kawai a rayuwar shi.
Kuma Annabi shine sallallahu alaihi wasallam shine limamin Madina, kuma ba a taɓa yin ranar da ba a yi sallar idi a Madina ba, ba a taɓa yin idin da kuma bai yanka layya ba.
Ba.
Saboda kana yanka layya, sai ta ce yakan ƙulla wannan abin ratayawa da ake wa hadiya don a san cewa kayan Allah ne. Sannan bai hana shi wani abu da aka sani mai ihrami yana yi. Abubuwan da ake sani mai ihrami na yi ko shine bai yanke gashi, bai yanke kumba, bai sa turare, bisa kuma masu ba sa kusantan iyali, masu ihrami. Sai ce ba wani abu daga cikin wani abun da yake haramtawa. Wannan hadisin Aisha muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim. Na maka bayani, in Buhari da Muslim suka rawaito ya fi akan Muslim.
In suka rawaito,
Shi kuma hadisin Ummu Salama Muslim ya rawaito shi shi kadai. Saboda ka aka ɗora hadisin Aisha akan na Muslim, cewa babu komai wanda yake son ya yi layya ba wai sai ya hana kan shi.
A ce kada ya aski, kada ya
Ba ai bai cikin ihrami.
To.
Bai cikin ihrami.
Kwarai kuwa, tun da shi misali wanda yake nan Kaduna kai tunda ba ce yake ba.
Ma ba wani ihrami, saboda ka an bar aiki, ba aiki da shi. Domin akwai hadisin da ya fi shi ƙarfi inganta kuma na Aisha radiyallahu anha jami'a. Saboda haka mai milin yalla zai yi abin da ke so, zai iya aski, zai iya sa turare, zai iya duk abubuwan da ake, bai cikin ihrami, yana nan halalin shi. Kamar yadda ma hadisin ya zo, wa huwa halal.
Na'am. To baya ga nan, ya sha kafin mu je ga masu sauraro, na san akwai tambayoyi daban-daban da za a iya samu yanzu haka. Idan mutum ya riski lokacin yin layya, ɗazu ka fara maganar rago ba tunkiya ba. To za mu so mu ji darajojin dabbobin da ya kamata a yi da su.
To abin da ya fi gaskiya shine rago. Rago mai ƙaho kuma. Kuma ba wai ɗaya ba, biyu wanda zai iya. In ba haka ba sai ya koma tunkiya. Domin naman ta fi daɗi akan na bunsuru. Wanda yake na biyan tunkiya bunsuru. Sai kuma akuya. Bayan akuya kuma sai a koma shanu, sa da saniya.
To wani zai ce kuma ga girma, amma kuma a ce gara waɗannan.
Eh?
A daraja wani zai ce.
Ai layya ta jin daɗi ce. Amma in an je hadiya ta Makka, ita kuma na ciyar mafi kyan abin da ake so a ciyar da fuqara a Makka. Saboda an fi so su kuma can ka fara da raƙumi.
To saboda girman shi.
Dan girman shi, nama, raƙumi, raƙuma, sannan a zo sa da saniya, sannan a zo rago. Dan rago shi kuma ya fi akuya girma.
Ya fi ta girma.
To
To a can sa ya fi rago kenan a hadaya.
Can sa ya fi rago.
To.
Rago kuma ya fi Akuya.
akuya.
Amma a nan
rago.
A eh.
A nan.
Eh, a nan rago ya fi.
To.
Sannan akuya. Sannan saniya, sannan Raƙumi, domin an duba jin daɗin naman su.
Sannan raƙumi. To, eh.
Ai haka.
Ana tare da shirin Ina Dalili daga nan tashar 'Yanci mita 300.1 zangon FM Kaduna, tarayyar Najeriya. Lokaci yayi mai sauraro da zamu baka damar kira don yin tambaya dangane da batun da muke tattauna da shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi dangane da waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja da kuma sauran ibadojin da suke biyo bayan waɗannan kwanaki. To ga lambobin namu na abu ɗaya: 09076422558, akwai 08039320427. Idan aka kira sai a je kai tsaye a yi tambaya saboda yanayin lokaci. Hello?
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Yalo, ina ba gaisuwa da fata alheri da kai da malam.
Masha Allah.
To mun ji wannan bayanai da malam yayi, kuma Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya. Allah ya saka mu a cikin aljanna gaba ɗaya.
Amin.
Kana ji na?
Muna sauraron ka, muna jin ka.
To tambaya na wanda nake so in yi.
Na'am.
A kamar inda bayani wanda yake da rago ya je ya siya ya ije, to sai wani barawo ya zo ya sata.
To.
To sai kuma ba yi da kuɗin da zai siyan. To sai kuma wancan barawon da ya sata in da ya je layyan nan, to layyan ya yi ma kanshi ko ya yi ma wanda ya sai ragon, ko shi yana da lada wurin barawon ko ba yi da lada? Na gode, sai an yi ma Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin zuma amin ma Hassan. To na kafin mu wuce bari mu amsa wannan tambayar. Shek, ka ji wannan tambaya ta Malam Hassan.
Mutum na da ragon shi na layya. Sai ɓarawo ya zo ya sace.
Kuma ya rasa wani rago, bai da kuɗi. Saboda haka shi bai yi layya ba wannan shekara. Tunda bai yi ba, amma Sace mai rago, amma kuma yana da lada.
bai ba. To.
Innamal a'malu binniyat, kuma Allah ya ga niyyar shi, yana da ladan layya.
Na'am.
Ko da ɓarawon bai yanka rago ba.
To.
To shi kuma ɓarawon da ya sace shi kuma ba kusantan Allah da haramun.
To.
Saboda haka layyan shi ba ta yi ba. Kuma akwai zunubin sata da ya kan shi.
To, masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Yayan da mutanen da kai da malam, barkanku da aiki, barkanmu da safiya.
Barka da warhaka.
Sunana Murtala Sa'idu.
Na'am.
Yana tofin da rai kuma daga nan garin Kargwadam na kira nan kusa da garin Jaji.
Madalla.
Malam, barka da safiya malam.
To, barka da sannu sannu.
Yawa. Ina tambaya guda biyu a gurguje.
To.
Na farko, duk ina jin wannan ma juma'an da ya wuce. Akwai wani babanmu da ya siyo rago wallahi a kasuwa malam, lafiyayye. Amma daga baya kawai sai ragon ne ya kama lalura. Kai ƙarshe dai ma ragon nan a ranar juma'an nan ya kasa. Malam, in babanmu Allah ya bashi iko ya ƙara sayan ragon nan ba, yana da ladan layya koko dai sai dai ladan niyya?
Eh, a'a, amma shi ragon nan da ya kasa kuka bar shi har ya mutu ba ku yanka ba?
A ai da ya kasa ai an yanka mana.
Wa ya saya da niyyar yin layya ne, to amma sai
Ai, amma duk da haka ai bai layya ba. Bai layya ba, amma dai yana da ladan niyya. Eh?
Tambaya na na biyu.
Na'am.
Rayanu ga malam ne, mutum ne Allah ya albarkashi da hillayya misali kamar shekarar da ta gabata ta wuce kenan.
Na'am.
Ka san mu a nan karkara duk da dai hada kuma cikin gari in mutum ya layya akwai nama da ake dan aikawa da shi sadaka da sauransu. Sai wani makoci Allah ya sa wannan makoci nashi ya manta da shi bai bayar sadaka ba. Wai sai sakakken shekara ya ce ko ta halin kaka ya yanda ya shi ma ya rama ya ki ba wannan makocin nashi. Malam, wannan in yi wannan layya ta karɓi koko dai ya ci nama ne kawai?
To.
A, oh, yayi layya da niyya ya rama.
Ya yi layya ne da niyyar ya ɗaukar fansa akan wanda makwabcinsa ya ji bai bashi nama ba shekarar ta gaba.
Bai da kuma ma kuɗin iya sayan ragon. Ya dai ko ba
Ya kukuta ne.
Dan ya rama.
Dan ya rama makwabcin ya ji haushi.
Kun ga duka shi yasa niyya ba niyyar shi ba ta da kyau. Saboda haka kamar dai innamal a'malu binniyat, bai da ladan Layyan nan tunda yayi ne dan ya rama.
layya. To madalla.
Sannan mutane su bar ɗaukar wayan abubuwa nan da zafi haka.
Wallahi abun yayi zafi kam. Hello.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Salisu mai shago da garin Marban Jos.
To Salisu, muna sauraron ka.
Ma fata alheri, Allah ta maida ka gida lafiya.
Amin.
Ni tambaya ta, kamar mazan da matansu suke tilasta su sai sun yi layya.
To.
In don sun yi layyan nan babu niyya, ki ara mai aladar su shi ne tambaya ta, an ku tashi lafiya.
To mace ce wakila namiji ka yake da irin mace nan mai takura ta ce dole sai mijinta ya yi layya wannan shekara. Sai takuran da ya yi layyan. To ina matsayin layyansa?
A ta taimaka mishi ya yi aiki alheri.
Shikenan.
Eh, ta takura mishi. Layya Ai ba abun wasa bane, ba abun wasa bane.
Kila ta ga alamun zai iya ne.
Yana da lada ƙwarai da gaske. Ana so mutum in bai da hali sosai rago ɗaya zai yi, to in an zo yanka ya yi niyya, kuma ana so yanka da kanshi.
Na'am, ba wani yanka masa.
Duk mai ragon layya ana so yanka da kanshi. Ba laifi ko mace ne ta yanka, amma dai in ana tsoron mace ba za ta bi ka'idan yanka ba, misali dan ka san wasu sun ga jinin nan Sai su gudu.
za su tsorata.
Kuma gashi To kaga ya zama mushe kuma.
ba ta gama yanka.
To amma dai an samu mai ƙarfin rai za ta iya ta yanka, kowa yanka nashi.
Na'am.
Don ya zo yankawa shi mai gida ya yi niyyan yankawa domin shi da kuma iyalin shi.
Na'am.
To wannan insha Allah ya wadatar da su.
Malam, idan wani ya ba wani ragonsa ya yanka masa, shi kuma wanda ya je yanka sai niyya a kansa ba akan wancan baki.
A'a, ba zai ta yi mutum ba zai yi niyya da kayan wani ba.
Shi ma ya ba daidai ba.
Ba daidai ba, kuma ai niyyar shi ba ta yi ba. Domin yanka ai kawai abu ne bismillahi Allahu akbar.
Na'am.
Sai kuma niyyar wanda ya bayar.
A zuciya haka. To madalla. Assalamu alaikum.
Hello. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna tare da Injiniya Isa mai gyara rediyo kasuwar Magani.
To Injiniya Isa, muna jin ka.
To gaskiya ni ina ma malam fatan alkhairi.
To madalla.
Yadda ya zo lafiya, Allah ya sa ya koma lafiya.
Amin kuma.
Kuna tare da Injiniya Isa mai gyara rediyo kasuwar Magani.
Muna godiya. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Rana barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
To mai magana dai Alhaji Abbas Yusuf Jega, mai sai da hijabi na Plaza kuma maraya.
To, mu ma duk marayun ne.
A Hajjar Yanu, ni dai na kira ne in wa malam fatan alkhairi.
Madalla.
Ba wani tambaya da zan yi ko wani abu, ni dai malam ina kaunarsa, Allah mai da shi gidansa lafiya.
To amin, muna
Kuma wannan faɗakarwa da yayi, Allah ya mai sakamako da gidan aljanna.
Amin.
Allah ya saka da alheri malam, Allah ya karo mana irin ku.
To, masha Allah.
Kuma manzon Allah.
To, na
Malam, a tashi lafiya.
To, madalla.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum
assalam wa rahmatullah.
Malam Rayanu, barkanmu da safiya.
Na'am, masha Allah.
Malam saka malam da alkhairi.
Amin suna.
Alhamdulillah, suna na Rabi Idris Baban Nana.
To, Rabi Idris.
Akwai game da harka, game da mutane da suke riƙe wayoyi, irin manyan wayoyi, zaka ji wasu mutane suna cewa irin mutum ya riƙe babba waya amma kuma ya kasa yin layya misali. Har ma akwai mutum da naga yana kira cewar kai kana da mahaifi bai da halin da zai yi layya, kai kuma ga waya a hannunka, zaka iya da wannan wayar ka sayo wa ragonka, ai babanka rago. To malam, me matsayin wannan maganganun da zaka ji mutane suna cikin gari, mutane suna riƙe wayoyi da 100,000 ko 200,000 misali, sai a riƙa cewa ka sai da wayanka ka sai rago kai layya, amma kila inda an lokacin haihuwa yadda mutum zai yi fa'i hakika sai ya yi, amma na sai aka bata kawai irin mutum ba ya ga yana da sarari sosai ba cika takura kansa ilayya ba, amma zai takura kanshi ko ta halin kaka misali yayi hakika. Ina mana na fita mala ana Allah saka mana da alkhairi, bari na fita shi lafiya, na gode.
To madalla. Malam, ka ji tambayar Rabi Idris.
Eh to, wato duka wannan matsaloli ne tsakaninmu na ta zamantakewa. Wannan wayan nan da kake gani, wani fa hanyar ci abincin shi ne.
Ai wani dole sai da ita.
So da ita. To dan kawai zai je mustahabi ranar sallah, ko da yake mustahabi ne mai abin nan, amma ai aikin da yake ba wajibi ba ne. Ciyar da iyalin shi ba wajibi ba ne. Riƙe mahaifin nashi ya ciyar da shi ya fi wajibci akan yi mai Yi mai layya.
layya.
Saboda haka ba an ce wai dan layya tana da lada haka ba kuma shikenan duk abunka, motarka ko mashin ɗinka da kake ɗan aiki, wai layya ta zo ka je ka sayar. A'a, ba haka ba ne. Abu ne mustahabi wanda yake zai iya yi, wanda ba zai iya ba kuma ya fatan shekara mai zuwa in Allah ya bashi rai ya yi, akan a ce ya matsa ma kanshi wai sai ya yi.
Ya ce kuma wani lokaci zaka ga ana yi wa ibadar ta layya wani irin riko. Misali idan mutum matarsa ta haihu, duk hanyar da zai bi ya takura kansa zai yi, amma kuma layya sai
To yawa, to kaga haihuwa. Kun san dai duk mace da ta haihu ta tsallake rijiya da baya ne.
Sosai.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, zuwan sabon yaro Ba abun murna ba ne.
duniya, gaskiya. Sosai.
To za a haɗa shi da layya. Bismillah. Duka mustahabbai ne. Wannan mustahabi, wannan mustahabi. Amma ka duba abin da ya tattaru da waccan, yanzu ita kanta uwar yarinya ma an yanka rago ta ci wannan nama zai inganta mata nonon ta, zai ƙara mata lafiya, zai don wasu in ka tambaye su suke cin nama ma za a ce maka sai shekara shekara. Saboda haka an yanka ma yaro rago hakika ai babban abu ne. Sannan kuma wasu fa sun ɗauke shi za a ce ai baban ka ma da aka haife ka ko ya rago
bai kawo ka ƙwarai kuwa, ka ji ana gori.
Ana ta abu. Ko ma makwabta su ai ko rago ba yanka mishi ba. To don Allah a matsanantawa a yi hakika din ya fi domin damin tarewa, amma dukansu mustahabbai ne dukansu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, sai ka rage sautin rediyon ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Rediyon ka na amsa kuwa, ba za ka ji mu ba.
Ina ji.
To muna sauraron ka.
Sunana Muhammadu Kabiru Haruna.
Muhammad Kabir Haruna, daga ina ka kira mu?
Daga kan Kaduna.
Na'am.
Gajin Izala.
Na'am.
Malam, tambaya ta shine mutum zai iya sayan rago bashi kuma bai san ainihin hanyar da zai samu kuɗi ya biya ba?
To.
Eh to, wanda ya bashi kuma bai da hanyar da zai samu kuɗi ya kallafa ma kanshi abin da Allah bai ɗora mishi ba.
Na'am.
To amma in ya san cewa nan da wata ɗaya wata biyu zai samu kuɗin da zai biya rago, yana da kyau. Kuma yana da ladan yin layya. Kuma haka yana da kyau gaskiya.
To mutum ya san lokacin da zai samu.
Amma ya san cewa bai da ma aiki, bai da ma hanyar zai yi kuma ya bashi yin abin nan, to wannan ya kallafa ma kanshi abin da Allah bai kallafa mishi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa Wus'aha.
Na'am. To madalla. Hello? To an riƙe layi an yi shiru.
Hello.
Yawa, muna jin ka.
Hello.
Hello? To wannan ga dukkan alamu ba jin mu. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ba ma watan da ƙoƙari, barka da rana.
Barka ka dai.
Malam, barka da shigo, da fatan Allah zai kuma da shi gida lafiya.
Allah.
Kuna tare da Sama'ila Easy na kira daga nan cikin garin Turin Kusabuwa.
Na'am.
To tambayan da nake da shi ga malam shine akasari kamar nan ba ma da muke karkara, wasu sukan ɗan kiwata awakinsu haka domin su yi dare haka. To so tari wasu za ga sun kama musamman masu bunsuraye haka, sai su kama su haka yadda ke su saboda a samu su ɗan girma sosai haka, sosai haka kafin lokacin layyan yayi. Shin hakan ya halaka? Tambaya na farko kenan.
Na'am.
Sana na biyu shine game da shi wanda zai layyan misali, sai kasance ka kirke dabbar layyanka, to da lalura sai kama shaka sai kai haka dai a galabai, sai kai ranar sallan amma kai dai a galabai saka kushe ne, amma daga baya dai sai zo iyaye haka da sauran. Shin shi ma ya halatta a yi lai da wannan koko dai ya abin yake? Tambaya na ji gaba na akan lafiya.
To madalla, malam, ga tambayoyi guda biyu daga Sama'ila. Na farko da ya maganar za ka ga misali an yi maganar darajar dabbobi wajen yin layya.
Haka.
Akwai maganar bunsuru, za ka ga a ƙauye idan ana so ya girma sosai sai a dandake shi. In aka dandake shi to hakan zai sa na farko ba zai bi mata ba, zai girma sosai ya mai.
Eh to ai A'a, an san an ce an fi son rago mai ƙaho wanda ba a dandake ba.
So ya halasta? Yau to.
Amma kuma wanda aka dandake shi kuma har ya fi tunkiya.
To a
To kaga kenan wanda dandake ragon shi dan layya ya taso daga daraja ta ɗaya ya koma ta biyu. To kaga ai ba hikima cikin wani abu.
To.
Sai dai in ka siyo shi ne dama an dandake shi, dama an yi shi ne don ya kiba ya mai, kai ka same shi da sauƙi ka saya, to wannan ba wani laifi. Amma wai dan idi ka dandake shi, to ai ka rage ma rago daraja ne.
To sai tambayarsa ta biyu, shak, akan maganar mutum ya sai rago zai yi layya ya riƙe shi, to sai gab sallah ya kamu da lalura, ya dai kai sallan a galabaici, to ya batun layya da
Ai ba a layya da rago wanda yake ya rame.
To.
Ya zama mai rashin lafiya, gurgun rago, ba layya da su wannan. Ba karɓa.
To.
Sai lafiyayyen rago ake karɓar layya da shi.
Hello?
Wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani misali ne kai da babban malamin mu shehin, barkan ku da aiki, barkan ku da rana.
Barka ka dai.
Allah fata alkhairi a gare ku.
Na'am.
Yana malam fata alkhairi da zuwa lafiya, Allah mai shi kansa haka lafiya.
Amin.
Malam da kace ku lafiya malam, fata da Musa mai bire da rubogi kuma garkuwa mini Isa.
To muna godiya Musa.
Allah malam gida lafiya.
To amin summa amin. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
Hello, muna sauraron ka.
Barka da yan kwana lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Ismail Adam daga Maganda.
To Ismail, muna jin ka.
Tambaya ta ga malam.
Na'am.
Ita ce kamar mutanen da suke huda kunnen su da can lokacin da suke yaranta.
Na'am.
Suna sa dan kunne. To sai na ji waɗansu malaman suna cewa wai ba sa yanka ragon layya, hakan din ne?
To. Na ji kan muryar dan uwana ne, ka san mu ma da akan yi haka a ƙauye. Wai mutum ne kan huda kunne.
Kunnen dan ya gane ragunan shi.
Yawa, za ga ana musu.
To in dai hudin ba mai yawa ba ne, amma abin da ake kyama shine wanda aka yanka kunnen yanka mai yawa, to shi da aka kyama shi a cikin.
Ok, wasu za ga sun huda tun suna yara, sun huda sun ɗan sassa wasu abu saboda shaida.
Eh, dan shaida, to baya da kyau dai, amma dai an yi layya ta yi da shi, ta yi insha Allah.
To madalla. A to ina ga a nan za mu dakata da ɗaukar wayoyinku saboda yanayin lokaci. Shek, a ƙarshe ban san ko akwai ƙarin bayani za a yi wa jama'a ba, musamman al'ummar musulmi, na matsayin wato in muka ɗan yi waiwaye dangane da abin da aka yi farko kenan game da muhimmancin wannan rana da kuma ko in ce waɗannan ranaku da kuma sau ɗaya suke zuwa a shekara, da kuma wani za ka ga ya samu damar yin waɗansu ibadu a waɗannan kwanaki, amma kuma sai ka ga an bar su sun wuce, sai mutum na ce Allah kai mu baɗi.
Ya ƙi tsayawa ya dage ibada.
Yawa.
A wannan kuskure ne, domin a nan muka ce wal asr innal insana lafi khusr. Allah na rantsuwa da zamani. Cewa mutum yana cin hasara fa, domin duk lokacin da ya mutu, duk minti ɗaya da ya tafi, ya tafi kenan. Mutum na kusantan ajalin shi, kuma bai san da lokacin da ajali zai zo ba. Saboda haka ana so mutum ya yi ƙoƙari duka lafiyar shi da lokacin shi ya zama ya yi amfani da su wurin da'ar Ubangiji da kuma ƙara ma kanshi lada da kare kanshi daga dukkan wani abu. Amma mutum ya ce zai jinkirta tuba ko zai jinkirta aikin alheri har sai zuwa wani lokaci, shin ya mallaki wannan lokacin? Ba wanda ya mallaki lokaci. Jiya ake gaya wani, muna da wani makwabci, jiya jiyan nan ya fito kawai mota ta buge shi. Saboda haka baka san ajalinka ba. Shi yasa Annabi ya ce badaru bil a'mali fitan, ku yi gaggawa ku yi ayyuka kafin fitinoni su zo wanda yake za ka ga mutum bai iya yi. Saboda so mutum in zai aiki ya sauri ya gaggawa, domin ba wanda ya mallaki lokaci. Lokaci na Allah ne. Kuma in ka bari ya kubce maka ba kai aikin alheri ba, to ya tafi fa kenan. Kuma aka ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da kai na alheri, kai aljanna ma wani lokaci wani zai shige ta ne da rabin ɓangaren dabino. Ɓangaren dabino. Saboda ka babu wani aikin alheri da ya kamata mutum ya kaskantar da shi, ce a'a ba wai zai bari ya jinkiri, domin ba wanda ya mallaki lokaci.
A ƙarshe cikin minti 1 idan zai yi shak, wani irin kaya aka fi so mutum ya sa ranar Idi?
Kaya masu kyau.
Babu wani batun launi da sauransu.
Ba kaya masu kyau wanda suke suturta mutum, kuma ya wanka, ya sa turare, ya yi askin shi, ya gyara jikin shi, sannan kuma lokacin ziyara yan uwa ne. Da zumunta da taimaka wa juna, da kuma a yi addu'a Allah ya ba mu haɗin kai a ƙasar nan, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, Allah ya ba mu damina mai albarka a ƙasar nan, Allah ya kuma taimake mu cikin al'amuran mu gaba ɗaya, kuma shirya muna shugabanninmu, domin sun shirya al'umma ta shirya gaba ɗaya.
To madalla. Da haka za mu tattara namu namu sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu, sai mu ce Sheikh Allah mai da kai gida lafiya. Muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
Allah ya Sallah a kare lafiya.
Amin kuma amin. Mun tattauna tare da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya mana bayani dangane da muhimmancin waɗannan ranaku guda 10 daga farkon watan Dhulhijja har zuwa 10 ga wata, da kuma sauran ibadun da ke biyo bayan kwanakin ba'a, wato ranar sallah. Godiya ta musamman ga waɗanda suka yi malam rakiya, akwai Awal Sa'idu wanda shine CSO, wato Chief Security Officer, akwai Abdullahi Usman da kuma Ahmad Gwadabe, wanda kullum da yake muna bin shafukan malam mukan ga yana ƙoƙarin ɗauka ana watsawa. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma Malam Musa Mustapha Pilot, sai mu ce Allah ya saka da mafificin alkhairi. Hawa Abdullahi Babale ta sada ni da ku. Suna na Rayyan Musa Lere nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.